Jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya NAF sun dagargaji kwamandan Boko Haram a Niger da ɗaruruwan maƙarrabansa. Ana zargin lugudan wutan da sojojin saman Najeriya suka yi a dajin da ke jihar Neja ya yi sanadin Aminu Duniya, kwamandan Boko Haram. Majiyar sirri ta tabbatar da cewa ya kira taron 'yan ta'adda taro a dajin Karube da ke Shiroro, kuma ɗaruruwansu sun halarci yayin da NAF suka yi dagargaje su. Majiyar ta tabbatar da cewa wannan sumaman ya zo wa 'yan ta'addan babu zato ballantana tsammani, kuma sojojin Najeriya sun ce 'yan ta'adda da yawa sun rasa rayukansu. Wannan shine kundin kanun labaran namu. Ɗan Ƙwarai Media TV ita take kawo muku sababbin shirye-shiryenta. A daure a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Lugudan wutan da jirgin sojojin saman Najeriya suka yi a ranar Asabar ya yi ajalin 'yan ta'addan Boko Haram masu yawa a jihar Neja. Gagararren kwamandan Boko Haram Aminu Duniya yana ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin sun sheƙa barzau sakamakon sumamen da jiragen yaƙin sojoji suka kai wa 'yan ta'adda. An ragargaji 'yan ta'addan ne sakamakon bayanan sirri da suka fallasa cewa suna nan da ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Niger, inda suke yin taro wanda Aminu Duniya ne mai masaukin baƙi. Kwamandan 'yan ta'addan da ake nema ido rufe ya gayyaci sauran 'yan ta'addan zuwa maɓoyarsa ta Shiroro domin ganawa, lamarin da ya ja hankalin 'yan ta'addan masu yawa inda suka halarci taron da yawansu a kan babura. Dajin Shiroro waje ne da aka sani don zaman dandalin 'yan ta'adda wanda tuni asalin mazauna ƙauyukan yankin suka yi ƙaura sakamakon uzura musu da 'yan ta'addan suka yi a shekarar 2021. Kamar yadda jami'an binciken sirri na sojojin sama ya bayyana, duk lugudan wutan da suka saki ya halaka 'yan ta'adda masu tarin yawa. Har yanzu babu tabbacin cewa Aminu Duniya ya mutu. Sai dai wata majiyar cikin gida ta tabbatar da cewa sabon lugudan wutan da sojojin suke yi wa 'yan ta'addan yana zuwa musu babu zato ballantana tsammani. Majiyar da ta ce a hukumance bai dace ta yi magana kan aikin sojan ba, ta ƙara da cewa ɓarnar kowa da kowa ba za a iya guje ta ba. 'Yan bindigan da ke tserewa a halin yanzu suna da ɗabi'ar samun mafaka a kangwaye ko gonakin jama'a, wasu lokutan sukan ɓoye a ƙarƙashin shanun sata. Sukan yi ƙoƙarin amfani da waɗanda suka sace a matsayin garkuwa, amma sojojin saman da na ƙasa suna aiki mai kyau wurin karanta waɗanda lugudan zai shafa da ba 'yan ta'adda ba. Majiyar ta ce. A wani sabon rahoton da muka samu, sojojin sama da na ƙasa sun halaka dandazon 'yan ta'adda a Kaduna, sun ƙwato makamai. Dakarun sojojin Operation Natsuwa sun halaka dandazon 'yan ta'adda a wani sumamen shara a wani dakarun sojojin Operation Natsuwa sun halaka dandazon 'yan ta'adda a wani sumamen shara da suka kai yankin ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Channels TV ta ce wannan nasara na ƙunshe ne a rahoton ayyuka da kuma hukumomin tsaro suka aika wa gwamnatin jihar Kaduna. A wani sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya fitar, ya ce 'yan ta'addan sun baƙunci lahira ne a hannun sojojin ƙasa da tallafin sojojin sama a wani sumame da suka kai Gulbi, yankin Chikun. A cewar Aruwan, sojojin rundunar Operation Tsabtace Daji da taimakon dakarun hukumar sojojin sama sun ƙaddamar da wani sumamen kakkaɓewa kan mafakar 'yan ta'adda da aka gano a yankin Gulbi. Kwamishinan ya bayyana cewa sojojin sun kutsa kai har suka keta tafkin Kaduna, duk da 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin mai da martani, amma sojojin sun nuna jajircewa suka kashe su da dama. Musayar wuta. Sojojin sun ƙwato babbar bindiga mai carbi guda biyu, AK-47 guda uku da babura bakwai daga maɓoyar 'yan bindigan bayan sun tura su lahira. Gwamnatin Kaduna ta nuna jin daɗinta da wannan labarin kuma ta yaba wa gwarzayen sojoji bisa jajircewa da cimma wannan gagarumin nasara kan maƙiya zaman lafiya. Ta kuma gode wa sojojin ƙasa da na sama, 'yan sanda da 'yan banga waɗanda suka ba da gudunmawa har aka samu nasarar wannan sumaman.